Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Bamagujiya kashi na 5. Sosai jikin Habib ya ƙara sanyi laƙwas ya ce, Hajiya kin yi shiru, don Allah ki amince kuma ki sa albarka da bakinki mai albarka. Ina da tabbacin in dai kika yarda kuma kika bani goyon baya, Allah zai amince. Kuma za mu samu lada in har Habiba ta yarda ta karɓi addinin Musulunci. Hajiya ki duba ladan da za ki samu, ki aminta ki cire kokwanto. Taguminta ta janye ta ɗago ta zuba masa idanunta, ta yi masa murmushi na ƙarfafa gwiwa ta ce, Na baka goyon baya Habib, ka je ka nemi auren Habiba, ka auro ta ku rayu cikin aminci, amma fa ina horonka da ka bi komai a hankali, kuma ka yi wa mahaifinka biyayya shine kawai zai sa nasararka ta ɗore. Numfashi ya ja cikin jin daɗin wannan nasara da ya samu gurin mahaifiyarsa. Ya yi mata godiya yana jin wani haske, ji yake ya ma samu Habiba ya gama. Da wannan ya miƙe ya fice daga gidan ya nufi gidan babban yayansu da yake da yaƙinin idan ya samu mai martaba da maganar zai ɗauke ta serious. Ya iske shi yana shirin fita gurin aiki, suka gaisa tare da nufar ofis ɗin tare suna tattaunawa akan abin da ya shafi family ɗinsu. Bayan sun huta komai ya lafa ne, Alhaji Ahmad ya dubi Habib ya ce, Ka ce kana da magana da ni, Habib ina sauraron ka. Sosa kansa yi sannan ya yi masa bayanin komai. Alhaji Ahmad ya ɗago yana yi masa kallon bashi da hankali ya ce, Wannan shine tabbatar da har yanzu lissafinka ba daidai yake ba. Tunaninka ya goce, ni kan ba zan iya shiga maganar nan mara yiwuwa ba, mai martaba ya ci mutuncina. Gara kai dama kai ne ka siya wa kanka da kanka. Habib, idan shawara kake nema, ni kam ina baka shawarar ka haƙura da wannan aure da kake son yi. Ka zo ka zaɓa a matan family, ga 'yan mata nan duk sun gama karatu. Wasu ma daga wasu ƙasashen suka dawo, amma kai ka san ba za a fara a kanka ba. Bamagujiya Habib, haba, wannan faɗuwar darajar ta yi yawa da yawa. To ko a musulmai mai martaba baya aminta da 'yar talaka bare kuma 'yar maguzawa. Miƙewa ya ɗauki wayoyinsa ya zuba aljihunsa ya fice daga ofis ɗin da takaicin me ya sa ma zuciyarsa ta raya masa ya zo gurinsa. Bayan ba mafita zai bashi ba, tsaki ya ja ya nufi inda ya fakin motarsa ya shiga ya ja ya fice daga harabar ma'aikatar. Bai koma gida ba sai yamma, ko da ya fito daga ma'aikatar yayan nasa, tasu ma'aikatar ya nufa, amma abin arziki ya kasa aikatawa sai juyi da yake a kujera. Wayar Biba yake ta kira ta ƙi tafiya, duk damuwa ta bi ta cunkushe masa zuciya. Sai bayan magariba ya nufi gida babu wani ƙarfi a jikinsa sai na imani. Wanka yana shirin fita masallaci sallar isha. Wayarsa ta yi ruri, ganin lambar mai martaba ya sa shi haɗa nutsuwarsa ya ɗaga. Mai martaba ya ce, In ka dawo ka zo ina son ganinka. Amsawa ya tare da fita ya je ya yi sallah sannan ya nufi kiran mai martaba. Ya shiga da sallamarsa yana zaune saman shimfiɗin kilishi da farin tabarau a idanunsa. Ya amsa sallamar Habib ya nemi guri ya zauna ya ce, Allah ya ja da kwana, ga mu mun amsa kira. Ɗagowa ya yi masa murmushi ya miƙe ya saita zamansa ya ce, Dama wani babban uzuri ne ya taso. Muna son za mu haɗa gwiwa da wani kamfani da ke Japan domin haɓakar masana'antarmu. Jinjina kai Habib ya ce, Hakan ya yi, Allah ya taimake ka. Hakan zai kawo ci gaba ƙwarai. Murmushi mai martaba ya ce, Shi yasa nake son ka Habibullah, to dama ba komai bane yasa na kira ka. Kamfanin sun buƙaci a tura mutum ɗaya daga nan domin ya je ya yi kwas na yadda ayyukan suke. Kasancewar kamar yadda su ma za su turo nasu wakilin don faɗaɗa wa juna fasaha. Na duba na ga babu wanda ya dace da wannan tafiya sai kai. Duba da ƙwazonka da basirarka, saboda haka ka je ka fara shiri nan da sati 2 za ka tafi in Allah ya yarda. Tun da Habib ya ji ƙudurin mai martaba gumi yake karyo masa, ya san tabbas da manufa cikin wannan shiri. A sanye ya ɗago ya buɗe baki zai yi magana, mai martaba ya ɗaga masa hannu ya ce, Ba na son ka ce komai, ka je Allah ya yi maka albarka. Shekara ɗaya ne babu yawa, idan Allah ya amince kafin lokacin zan sama maka matar da ta dace da kai, na aura maka na turo ta, tunda na fahimci yanzu hankalinka ya haɗu kana buƙatar aure. A kasalance ce Habiban fa ranka ya daɗe. Shiru mai martaba ya yi masa, shi kuma ya kasa tashi, jikinsa har rawa yake saboda tashin hankali.
Bai iya jurewa ba ya ce, "Na rantse da Allah ba zan iya zama da duk wacce za ka aura min ba. Allah ya taimake ka, in dai ba za ka amince na yi jihadin janyo Habiba daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci ba, idan ba za ka amince min na rayu da abin da raina da zuciyata suke muradi ba, to ina roƙonka ka yi haƙuri ka bar ni na ƙarasa rayuwata ni kaɗai kamar yadda na shirya yin ta a baya." Tsawa mai martaba ya daka masa yana huci ya ce, "Ni Habib, ni ne nake faɗa kake faɗa, har ma na zartar da hukunci, ka ce baka amince ba, lalle ya tabbata ka girma ka kai, shi yasa har kake jayayya da ni akan kafira. To na rantse da Allah, ka ji dai kuma ka sani, ba na saurin rantsuwa akan lamarin rayuwa. To na yi akan wannan yarinyar, in dai kaga ka aure ta, to ko dai ka canja uba ko kuma ba na numfasawa. Tashi ka fice min daga ɗaki kafin na nakasa ka." Tsuma jikin Habib yake saboda ɗimuwa da gigita. Rantsuwar mahaifinsa ta yi mugun girgiza shi, shikenan ta faru ta ƙare. Mai martaba ya gama yanke hukunci, yanzu babu bakin da zai iya fahimtar da shi ya gane. Sashen Hajiya Kilishi ya nufa da ƙannensa biyu mata da suke ciki ɗaya da sauran matan gidan duk suna babban falon suna kallo. Ya zo ya shige su ya nufi ɗakin mahaifiyarsa ya faɗa kan gadonta saboda mugun sanyin da ya ji yana keta ƙashinsa. Ya ja bargo ya rufa. Kallon kallo suka yi, Hajiya Zulai ta dubi Hajiya Kilishi da Hajiya Hauwa ta ce, "Salma." Duban su Kilishi ta yi ta ce, "Na'am Zulai." Hajiya Hauwa ce ta ce, "Soja ƙalau kuwa?" Numfasawa ta yi ta ce, "Da alamun ba ƙalau ba, wato ɗebowa ya da zafi, aure yake son zai yi kuma ba musulma ba ce yarinyar da yake son aure. Ni kam na fahimce shi kuma na ba shi goyon baya, to amma fa tunda mai martaba bai fahimta ba, babu wanda ya isa ya fahimtar da shi." Miƙewa Hajiya Zulai ta yi ta nufi ɗakin ta ce, "Babana komansa daban ne, banda rigima irin ta tara aradi da ka, ina shi ina kafura matsayin mata." Tana faɗin haka ta buɗe ɗakin ta shiga. Yanda ta ji gadon na rawa ya sa ta nufarsa da sauri ta janye bargon ta ce, "Inna lillahi ni Zulaihatu, babana me hakan kuma, kamar wani ƙaramin yaro?" Tashi ya yi zaune ya kama hannunta ya ce, "Don Allah ku ceci rayuwata, ku faɗa wa mai martaba zan je Japan ɗin, amma ya bar ni na auri Biba. Hajiyan Soro ba zan iya taɓuka masa komai ba in dai ya raba ni da Biba. Na san ita ma ba za ta iya rayuwa babu ni ba." Numfashi ta ja ta ce, "A kan mace kake son kashe kanka? Dubi fa yanda kake rawar sanyi Habib. Yanzu waye kake tunanin zai iya tunkarar mahaifinku ya ce zai fahimtar da shi?" Hajiya Kilishi ce ta cafe da cewa, "Ka je inda ya umarce ka, ka yi masa biyayya, insha Allahu za ka dace. Idan ka ce za ka ja, kai ne za ka faɗi ƙasa." Zama suka yi suna ta rarrashinsa, shi kan banda zafin jiki ma babu abin da suke ƙara masa. Kafin wani lokaci zazzaɓi mai zafin gaske ya lulluɓe shi. Hajiya Kilishi ta shiga damuwa, tabbas ba da wasa autan mazan nata ya ɗauki lamarin ba. Da gaske yake don duk abin da ya sa a ransa har ya kai masa jinya to ya isa kallo. Ranar sai ɗakin ta bar masa bayan likita ya duba shi, baccin wahala ya ɗauke shi, zuciyarsa ta ƙi samun sukuni. Washe gari da asuba ya duba wayarsa. Ya zabura ya tashi zaune yana latsa wayar, bugu biyu ta ɗaga cikin murya mai cike da gajiya da kasala ta ce, "Tun da ka tafi nake kiranka na ji ko kun sauka lafiya. Ba na samun kaɗan birni, ina fatan lafiya kake." Wata gauruwar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kamar baki da lafiya, me yake damunki?" Kukan da ta kwana tana yi shine ya dawo mata sabo. "Ba na son sa wallahi, tsoho ne, idan suka aura min shi kashe kaina zan yi, ɗan birni kai nake so." Wa ya faɗa da ƙarfi yana miƙewa daga gadon cikin kuka ta ce, "Sarkin mahauta." Wa waye ya ce zai bashi ke waye? Kashe wayar ta yi bin duniya ta kasa ɗagawa, ai kuwa ba a wayi gari da shi a gidan ba. Ya nufi tasha ya hau mota saboda ba zai iya tuƙi ba. Shata ya ɗauka har garin tsaunin Gawo, bai zame ko ina ba sai gidan dagaci. A ƙofar gidan ya tarar da shi suna shan hantsi. Ya miƙe da sauri ya tare shi suka gaggaisa ya ce, "Ina Biba?" Sun koyar da kai dagaci ya cikin kunya ya ce, "Tana ciki, wani abu ta faɗa maka?" Iska ya furzar ya ce, "Waye wanda suka ba wa ita?" Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Mai tukuba ne, na san ka san shi a zaman da kuka yi a garin nan. Don ko zaman yini ɗaya kai a garin nan, in dai ka shiga cikin mutanen garin nan za ka ji sunan Mai Tukuba. Ɗaiɗai yarinyar da ta zama bazawara a garin nan ba shi ne ya mayar da ita ba. A yanzu haka matansa na aure 19 a gidansa.
Bibo ita ce ta 20, yau da yamma ya ce zai kawo komai na aure a ɗaura, zai ɗauke ta su tafi rani. Na yi iyayina na kasa, yana da manya a ƙaramar hukumar nan, yana da bokaye sannan yana da kuɗi, kaga dole na sakar masa iko. Numfasawa ya dubi agogon hannunsa 12:12, ya ɗago jajayen idanuwansa ya ce, akwai masallaci a garin nan? Girgiza kai dagaci ya ce, sai dai hayin Fulani. Ajiyar zuciya ya ce, mu je ka raka ni. Babu musu suka nufi hanyar da za ta kai su hayin Fulani. Suna zuwa suka tarar an yi shimfiɗu a ɗan ƙaramin masallacin Juma'ar. Liman ɗin da kansa ya fito ya tare su yana kallon Habib da mamakin abin da ya kawo shi, musamman da ya ji an ce shi ne baƙon. Karkacewa ya yi masa bayanin komai da uzurinsa. Liman ya kalli na'ibi suka jinjina suka ce, kai ko ɗan nan me naka da auren ɗiyar ga ta jimu, ka je ka nemi wata mana, ko a rugan nan ne baka muka yi. Girgiza kai ya ce, ita nake so liman, taimakon da zan yi bayan soyayya akwai tausayi. Kana ganin wanda suke so su bawa aurenta, yarinya ƙarama nawa Habiba take, wallahi ko na aure ta sai na rene ta kafin ta gama haɗa hankalinta. So ne ya mana gaggawa. Liman ka yanka sadaki na biya a ɗaura bisa tsarin addinin Musulunci. Ɗagowa liman ya ce, duk da ina jin tsoro ba zan ƙi ɗaurawa ba, amma hanzari ka ce ita yarinyar ba musulma ba ce, kaga kenan akwai jimurɗa. Abin da zai fi in dai ta amince za ta aure ka, to ta yarda ta musulunta, auren zai fi sauƙi. Gumi ya share ya ce, za ta musulunta daga baya, ni dai a ɗaura ɗin shine mai wuyar. Baƙin nacinsa ya sa dole dagaci ya karɓi waliccin Bibo. Na'ibi ya karɓi na Habib, aka ɗaura wannan rikitaccen aure a kan sadaki saniya biyu kamar yadda al'adar waliyin angon take. Wayyo, zo ka ga murna gurin Habib, har sujjada ya yi ma Ubangiji na cika masa burinsa da ya yi. Ya manta da duk wata kwantacciyar ƙura da ɗaura wannan aure zai tayar. Ya manta da rantsuwar mahaifinsa. Ya manta da alwashin da ya ci a kansa muddin ya auri Habiba. Ya manta da ƙudurin mahaifinta da suka ci alwashin sai sun kashe shi, sun kashe Bibo muddin ya matsa akan aurenta. Sai a lokacin abubuwa suke dawo masa, ya yi jigum, zuciyarsa ta kasu biyu. Wani sashi na farin ciki, wani sashi ɗimbin damuwa. Dagaci ne ya katse shirin da cewa, Malam Balaji, tunda dai wannan aure ya ɗauru, Habiba matar Habibu ce, to zai fi ya ɗauke matarsa su bar garin nan, don tabbas maganar za ta fasu, kuma in dai har ta fasu ba tare da ya bar ƙauyen nan namu ba, to kuwa ko zai fita, zai fita cikin rashin hayyaci. Ƙwarai kuwa munafiki zai fita cikin rashin hayyaci, domin kuwa ba za mu ba wa abar dogaro kunya ba, kamar yadda muka alƙarwanta za mu kashe shi mu kashe ta, sa yi auren a lahira. Na rantse in dai ni ne Buba sarkin noma, to yau sai na raba wannan yaron da rayuwarsa. Bai isa ya auri jikanyata ba, macuci masu shanye jinin bil'adama. Wani sara ya kai wa Habib daidai lokacin da Habiba ta ƙwace daga riƙon da ya yi mata. Ta tankaɗe Habib suka zube can baya tare, sai gashi a ƙasa ita kuma tana kwance a saman shi. Idanunta ta buɗe cikin idansa, ya sakar mata wani murmushi, ya sa hannunsa ya riƙe wis ɗinta, ta kwantar da kanta lub a ƙirjinsa. Daga shi har ita wata nutsuwa ce take kwarara a ƙasan zukatansu. Babu wanda ya san me yake faruwa, sai dai suka ji liman yana cewa, Buba, aure ne mun riga mun ɗaura shi, Habiba ta tabbata matarsa. Kada ku ja da ikon Allah, shi ne ya hukunta wannan aure, kuma babu wanda ya san rabon da ke tsakanin wannan. Dakata na ce, ka dakata Malam Liman. Kun hana mu taɓa shi, amma fa ka sani idan har ka ga ya bar ƙauyen nan, to warware auren nan kuka yi. Janyewa Habiba ta yi a jikinsa za ta yi magana, Uda ya kai mata bugu. Malam Liman ya janye ta, ya tura ta gidansa, ya dubi Habib ya ce, shiga ciki, akwai zauren baƙi, ka jira ni. An kai ruwa rana kafin su fita daga hayin Fulani, sai da aka shigar da jami'an tsaro, sannan suka samu suka fita da Habib daga garin da sharaɗin Habiba za ta zauna a gidan Liman zuwa wasu kwanaki kafin mijinta ya dawo ya ɗauke ta. Inda su Jimo suka ci alwashin muddin suna raye wannan aure ba zai kai ko ina ba. Shi dai Habib bai ba wa maganarsu muhimmanci ba, ya ja ƙafafunsa suka bar ƙauyen cike da kewa, shauƙi da ƙaunar matarsa. Ita ko Habiba lokacin da ta ji hukuncin da aka yanke da kuma furucin da mahaifinta ya yi a kan aurenta, sai duka jikinta ya yi sanyi, ba ta so aurenta ya kasance a haka ba.
Bata so a ce ta samu matsala da iyayenta ta dalilin aurenta ba. Shi kenan su sallama ta, babu su babu ita saboda Habib. Hawaye ne ya silalo mata, ta zauna a shimfiɗar da Hajja matar liman ta yi mata. Ta zuba uban tagumi, hawaye wani na bin wani. Zuciyarta ta yi ƙunci, duniyarta ta yi duhu. Tunda ta taso take jin iyaye mata suna cewa duk matar da ta ɗauki namiji uba sai ta mutu marainiya. Yanzu ita meye ribar da za ta samu da ta amince ta yi baram-baram da iyayenta a kansa? Waye shi? Me yake ma nufi da aurenta? Me yasa ya tsallake matan da ke birni ya ce sai ita? Tambayoyi barkatai marasa amfani tunanin Jummai ya faɗo mata, ta kuwa rushe da kuka mai gigita tunani da taɓa zuciya. Yanzu shi kenan ba za ta sake ganin Jummai ba, ta rabu da mahaifiyarta mai ƙaunarta da ƙaunar farin cikinta har abada. Kuka take yi sosai mai taɓa zuciya. A haka Hajjo ta ishe ta, ta tafa hannu tana salati ta ce, "Haba yarinya, me kuma abun kukan? Ai godiya ya kamata ki yi wa Allah da ya baki miji mai son ki da tausayinki. Gashi Allah ya ɗaga darajarki, za ki tafi birni." Ɗagowa ta ta duba Hajjo, fuskar ta sharkaf da hawaye, ta ce, "Waye Allah?" Da sauri Hajjo ta kalle ta da mamaki ta ce, "Allah ne baki sani ba 'yar nan? Tab, wannan wani irin aure ne? Shi mijin na ga ai musulmi ne." Har yanzu idanuwanta na kan Hajjo ta kuma cewa, "Shi ma kina nufin ya san Allah?" Jinjina mata kai ta ce, "Tabbas ya san Allah, domin kuwa alama ta nuna bayan sanin Allah har tsoron azabarsa yana ji. Habiba, kina son sanin Allah?" Saurin ɗaga mata kai ta yi, ta yi murmushi, ta dafa kanta ta ce, "Za ki san Allah har ma ki bauta masa. Yanzu me abin da kike bautawa?" Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "Uwa mai tsarki ita nake bautawa, kuma ita ce abar dogarona, ita ce take bani nasara akan komi nawa. Sannan yanzu ita ce ta yi fushi da ni har ma ta sa iyayena suka yi fushi da ni. Yanzu shi kenan rayuwata ba za ta yi albarka ba." Murmushin tausayinta Hajja ta yi, ta miƙe ta zari buta ta ce, "Bari na je na yi sallar magariba sai mu zauna." Nan ta zauna tana kallon yadda Hajja take sallarta kamar yadda ta taɓa ganin ɗan birni yana yi. Bayan Hajja ta idar, ta sako musu tuwo da man shanu suna ci. Hajja na ba ta labaru masu ban dariya, sai gashi ta saki jiki tana ta dariyarta. Da haka liman ya shigo ya tadda su. Ya ji daɗin yadda ya samu Habiba tana dariyarta. Abin ya matuƙar faranta masa rai, ya miƙa mata wayar hannunsa ya ce, "Mijinki ne yake son magana da ke." Ƙasa ta yi da kanta cike da kunya. Hajja ta karɓi wayar ta ce, "Ke kam da a cikinmu aka yi ki ban san irin halin da zaki ba. Kawai daga mijinki na kira sai ki yi ƙasa da kai. To ko yaranmu ai sun daina wannan kunya." Tana maganar tana kara mata wayar a kunnenta, ta yi shiru tana jinsa yana ta magana ta ƙi cewa komar. Har ya kashe ya sake kira, Hajji ta tashi ta nufi garken shanu. Hakan ya ba ta damar cewa, "Ɗan birni." Ajiyar zuciya ya ce, "Har yaushe za ki daina ce min ɗan birni, kike kira na da suna na Biba?" Ajiyar zuciya ta ce, "Ka je gida ne?" Gyara kwanciya ya ce, "Ina kwance a gadona, ina jin dama kina kusa da ni, da kin rage min kewa ko tausa kya yi min." Wani goron numfashi ta sauke da ya sanya shi tambayar ta me. A kunyace ta ce, "Kunya ka bani, ai babu kyau sashi ya ringa taɓa sashi." Dariya sosai maganar ta ta sanya shi ya ce, "Har yanzu?" Ɗaga kai ta yi ta ce, "Eh." Murmushi ya ce, "Idan na zo ɗaukan ki nan da sati 2 za ki maimaita min, amma kin san me?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "A'a." Ya ja fasali ya ce, "Hajiyata tana gaishe ki, na sanar da ita komai da ya faru, ta sanya wa auren mu albarka sosai, ta yi mana fatan alkhairi." Dariya ta yi ta ce, "Hajiyarka mahaifiyarka kenan?" Jinjina kai ya ce, "Eh, ta yi murna da samuwarki a cikin ahalinta Habiba. Mahaifina sarki ne a garinmu, Sarki Khalid na ƙasar Dutse. Shi ne ya haife ni, mahaifiyata kuwa Hajiya Kilishi, wato Ummu Salama, mahaifiyar masarautar Daura ce. Mu bakwai mahaifinmu ya haifa, maza biyar, mata biyu. Ni ne ƙarami a maza. A ɗakinmu sai mata biyu da suke ƙanne a gurina. Matan mahaifina uku, Hajiya Zulai wato Hajiyan Soro, tana da 'ya'ya huɗu, uku mata ɗaya namiji, Nasir kenan. Sa'anni muke da shi, sai Hajiya Hauwa, Hajiyan Ƙofa, yaranta biyu dukka maza, Farhat da Salim. Gidanmu ba mu da matsalar 'yan ubanci, duk da dai ba a rasa shi ko yaya ne ya shiga gidan annabuwa bare mu bayan Allah. Abu ɗaya ne matsalar family ɗina, muna da baƙin ƙabilanci. Duk wata mace da yayyuna suka aura to ta fito ne daga tsatsanmu.
Haka matan ma ba a kai su ga waje, a cikin dangi akan aurar da su. Kasancewar mahaifinmu da 'yan uwansa suna da yawa. Sannan suna ƙyamar talauci, wannan ya sa musu gudun bare, saboda daga bare sun ce za a sama musu musakai a gwamutsa musu zuri'a da datti. Numfashi ya ja ya sauke ya ci gaba da cewa, Habiba, na san za ki fuskanci ƙalubalen zama da zuri'armu, domin ke ce kika fara shigowa wannan zuri'a tamu a matsayin mata, kuma kika zo a wani yanayi da mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ba zai mawa rayuwar uzuri ba. Numfashi ta sauke, hawaye na zubo mata, tabbas wannan shine an gudu ba a tsira ba. An yi gudun wuya an haike wa wuya, har ta fara kukan tausayin kanta na kasancewa matar Habib. Tun yanzu wannan wani irin dangi ne da ba sa ƙaunar bare. Muryarsa ce ta katse ta da cewa, ki yi haƙuri da yanayin da za mu ɗan samu kanmu, na san za mu fita. Babu wani yanayi da yake dawwamamme Biba. Da wasa nake miki, ba zan iya barin ki ki yi dogon zama a garin nan ba. Zuciyata ba za ta nutsu ba. Gobe zan sa a zo a tafi da ki. Zaro ido ta yi ta ce, gobe? Murmushi ya ce, ko baki shirya ba? Sun kuyar da kai ta ce, shit ya ce mata, sannan ya ce, amma me? Ban san jayayya, kar ki fara kin ji? To ta amsa da ita, sannan ya ci gaba da janta da hira tana ‘yar dariyarta har zuwa wani lokaci suka yi sallama. Hajja ta nuna mata makwanci ta kwanta, bacci ya ɗauke ta cike da mafarkin ɗan birni. Washe gari da wuri bata ma tashi daga kwanciyar safe ba, liman ya zo ya ce ta zo tana da baƙi. Ta ja ajiyar zuciya ta miƙe ta ɗauki hijab ɗin da Hajjo ta ba ta jiya ta sa ta fito. Tun daga nesa ya kafe ta da manyan idanunsa. Ta yi masa kyau da shigar Muslim woman. Sai ya ji ta ƙara shiga ransa, ta ƙarasa gabansa, kanta a ƙasa, ta tsugunna ta ce, barka da hanya. Numfasawa ya sanya hannu ya ɗago ta, ya sanya hannu ya lakaci hancinta ya ce, sannu matar Prince Habib, kina lafiya? Sake sinne kanta ta yi tana ajiyar zuciya, ya ja ta ya shigar da ita motar, ya ja suka bar gurin a guje. Yanda ta ɗago da alamun firgici ya sa shi kallonta, ya yi mata murmushi ya ce, za ki koma rayuwa a inda aka halicce ki don gurin. Nan da nan jikinta ya yi sanyi, ta mayar da idanunta ta lamshe tare da kwantar da kanta a kujerar. Wani zazzafan hawaye ya zubo mata, ya bi ta da kallo, hakanan ya ji ta ba shi tausayi. Sun jima suna tafiya tana rera kukanta ba tare da ya ce mata ƙala ba. Ba wai don kukan baya damunsa ba, sai don ba shi da kalmar da zai iya rarrashinta da ita. Dole ta yi kukan rabuwa da dangi, ƙawaye da garinka, rabuwa ta har abada ba tare da ka shirya ba. Dole ne ya taɓa zuciya da gangar jiki. Bai nufi gidansu da ita ba, wani unguwa ya nufa, ya yi fakin ya fito, ya buɗe gate na gidan ya shiga da motarsa ya yi fakin, sannan ya kamo hannunta ya ja fasali ya ce, ki yi haƙuri Biba, na san kina jin ciwon rabuwa da makusantanki ne, wallahi ban raba ki da danginki don cutarwa ko zalunci a gare ki ba, sai don hakan shine ya yi daidai da tsarin rayuwarki. Dukkan wata mace a duniya a ƙarƙashin haka take, ko yanzu ko gobe ko jibi sai kin bar gidanku kin tafi gidan aure. So ki kwantar da hankalinki, insha Allahu na yi alƙawarin baki kulawa, sai kin zama abar alfahari ga danginki baki ɗaya. Hannu ya sa ya share mata hawaye ya ce, kukan ya isa haka, mu je na baki ruwa ki yi wanka ki canza kaya ki bani labarin ƙuruciyarki. Fitar da ita yi a mota suka nufi ƙofa ya buɗe suka shiga, ta tsaya tana ƙarewa falon kallo sake da baki. Da kuma bayyanannen tsoro ta dube shi, ya yi murmushi ya sake riƙe hannunta, ya kai bakinsa ya sumbata, ya ɗago idanuwansa da suke limshewa kamar mai jin bacci. Ya zuba su akan fuskarta yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. Sai dai shi kansa baya ƙarfafawa zuciyarsa gwiwa wajen aiwatar da abin da take muradi. Zubewa ya yi a kujera, kallon Biba na saukar masa da wata kasala mai narkar da lakar jiki. Ya miƙa mata hannu da nufin ta zo gare shi, ta noƙe cike da tsoro. Ya yi wata miƙa ya ce, oke, mu je, ba mu da lokaci. Ba ta yi masa musu ba suka nufi wata ƙofa ta buɗe, ɗaki ne har da gado ƙato na alfarma. Ta kuwa lalace da kallon gadon, ba ta ji sanda ya zare mata hijab ɗin ba, sai jin hannunta ta yi a ƙirjinta ya sanya ta cikin ƙirjinsa ya rungume ta da wani salo mai narkar da cikakkiyar mace. Ita kan Biba yadda ta ji yana sama da hannunsa saman ƙirjinta.
Ya sa ƙirjin nata dukan uku uku, ta yi saurin juya masa baya, ya kasance ƙirjin nata ya koma ƙirjinsa. Hakan ma daɗi ya masa, ya sa hannu ya tallafi mazaunanta. Nan take jikinta ya ƙara ɗaukar rawa, ta janye da sauri za ta yi magana, ya sa hannunsa kan bakinta. Ya lumshe idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir ya ce, "Mijinki ne ni Biba. Akwai bambanci da irin mazan da kike tsoro. Mu je na nuna miki yadda za ki yi wanka, ba mu da lokaci. Na faɗa wa Hajiya na ɗauko ki. Idan mun je don Allah kada ki bani kunya. Duk abin da kika ji na faɗa a matan gidan da mai martaba ki gasgata hakan, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi, ya ja ta suka shiga bathroom ɗin. Da ke ba ta da duhun kai ba ta sha wahalar gane komai ba, ya fita ya bar ta ta yi wankanta. Dama jiya da dare Hajji ta tsefe mata gashinta. Ta sa kilin ta wanke shi tas, gashinta yana da muguwar cika da tsayi. Ta sharce shi da matajin da ta gani a gurin, ta sake shi ta fito sanye da hijab ɗinta. Yana kwance a gado ya runguma hannunsa a ƙirjinsa. Ya lula sama jannati, ya ji ta shafa fuskarsa, ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya sauke idanunsa a kanta. Ta yi masa murmushi ta ce, "Tunanin me kake yi?" Tashi ya yi zaune ya ƙura mata idanu har sai da ta tsargu, sannan ya janyo ta ta zauna kusa da shi. Karan farko da ta fara zama a abu mai laushi dangin katifa. Ya tallafi fuskar ta ya ce, "A matsayin 'yar aiki zan kai ki gidanmu." Wani kallo ta yi masa na sosai ta ce, "'Yar aiki baiwa fa kenan." Murmushi ya sauƙi ya ce, "Haka ne, za ki tsaya iya ɓangaren mahaifiyata Hajiyata. Ta san matsayinki a gurina Biba, ba wai don ƙasƙanci ba, a'a, sai don kare ki daga duk wani abu da zai iya faɗowa bayan bana nan. Zan kai ki matsayin 'yar aiki na, kar ki damu, shekara ɗaya kawai zan yi na dawo ƙasar nan gaba ɗaya. Na yi ƙoƙarin tafiya da ke, na hasaso asiri na zai tonu, domin babu wanda ya san da aurena da ke sai Hajiyata. Na bar ki a gurinta amana, kuma zan yi wa Kalisa da Huda kashedi a kanki. Ba za ki samu matsala da kowa ba, ki yi haƙuri, kin ji?" Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Jin ci gaban wannan labarin mai suna Bamagujiya, wanda Fauziya Tasiu Umar, Umma Hairan ta wallafa. Mu kasance a shirinmu na gaba masu saurare.